Gari ya waye a Najeriya da Nijar, kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke muku lale marhabin. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa duniya ta yi bankwana da Papa Roma Francis wanda aka binne jiya a birnin Rome. Kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan a wata tashar jiragen ruwa ya kai 14. Daidai da yawan mutanen da mayaƙan Boko Haram suka hallaka yayin wani mummunan hari da suka kai wa wasu manoma a garin Gwoza da ke jihar Borno.
Mutane sun je gona don su sare itace da kuma su share gona. Boko Haram suka afka musu, sun kashe mutum 14 wanda aka riga an yi jana'izar su kenan. To dama can ne kamar burtalin Boko Haram ɗin.
To a yayin da samari da dangi ke hana idon su barci don yin lefe na kece raini da zimmar fita kunyar dangin amarya, can kuwa a wani gari da ke jihar Bornon Najeriya ƙasaitar matashi ita ce ya sanya keke a kayansa na lefe. Har ma matan na cewa.
Gaskiya ni baran iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
In mace za ta yi aure, sai an saya mata keke cikin kayan aurenta. In nake tafiya gwana, zan je nema itace na, zan tafi da keke na, ba sai na nema kuɗin mashin ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan da ta auku a tashar jirgin ruwa mafi girma a ƙasar ya kai 14. Har yanzu dai ba a san abin da ya haddasa fashewar ba a Shahid Rajaee, inda gobara ke ci gaba da ci.
Social media is awash with suggestions and speculations.
Wakilin BBC ya ce shafukan sada zumunta sun cika makil da jita-jitar cewa fashewar na da nasaba da wasu sinadarai da ƙasar ta shigo da su daga China domin samar da makamai masu linzami. Ana amfani da tashar ne wajen hada-hadar kusan kashi 80 cikin 100 na kayayyakin da Iran ke shigo da su. Tuni ma mahukunta sun yi gargaɗin yiwuwar samun ƙarancin abinci. Duniya ta yi bankwana da Papa Roma Francis wanda aka yi jana'izarsa jiya-jiya ɗin nan a birnin Rome. Jami'ai sun ce mutane 400,000 ne suka yi jerin gwano a kan tituna domin nuna alhinin mutuwar Papa Roman, yayin da akwatin gawarsa ke ficewa daga fadar Vatican zuwa kushewarsa a cocin Santa Maria da ya bar wasiyar a binne shi a can. Tun da fari dai ɗimbin jama'a sun taru a dandalin St. Peters domin gudanar da babban taro, wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashen duniya da kuma sarakuna. Jama'a dai za su iya ziyartar kabarin Papa Roman daga yau Lahadi. Shi ne Papa Roma na farko cikin fiye da shekaru 120 da aka binne shi a wajen Vatican. Jami'an tsaron Rasha sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wani babban janar ɗin ƙasar a wani hari da aka kai wata unguwa da ke wajen birnin Moscow shekaran jiya Juma'a. Janar Yaroslav Moskalik mataimaki ne ga shugaban sashen gudanar da ayyuka na ofishin babban hafsan sojin ƙasar.
On Friday, he was killed after a Volkswagen Golf parked outside his house exploded as he
Wakilin BBC ya ce an kashe shi ne ranar Juma'a bayan da wata mota ƙirar Golf Volkswagen da aka faka a ƙofar gidansa ta fashe a lokacin da yake wucewa. Hukumar leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce ta kama jami'in ɗan ƙasar Ukraine mai suna Ignat Kuzin da hannu a lamarin. Ta ce ya ɗana bom ɗin ne ƙirar cikin gida a jikin motar, kana ya tashe shi daga can Ukraine. Sai dai Ukraine ɗin bata ce ko kan ba game da lamarin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a ƙasar Canada sun ce mutane da dama ne suka mutu wasu kuma suka jikkata bayan da wata mota ta kutsa cikin wani taron jama'a a wani biki a Vancouver. Rahotanni a shafukan sada zumunta sun ce biki ne na nuna al'adun 'yan Philippines. Bayanan da muke samu zuwa yanzu na cewa direban ya arce. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya naɗa mataimakinsa na farko kuma wanda ake kyauta zaton zai gaje shi. Hussein Al-Sheikh babban mataimaki ne ga shugaba Abbas mai shekara 91 a duniya. An yi ta kiraye-kirayen yin garan bawul ga hukumar Falasɗinawa ta yadda za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da zirin Gaza bayan yaƙi. Yaƙin da Isra'ilar ke ci gaba da ƙaddamarwa a kan zirin na Gaza Na ci gaba da janyo gagarumin cikas ga harkokin jin ƙai, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa ana gudanar da yaƙin ne babu iyaka, inda har yanzu ake hana shigar da abinci da man fetur da magunguna kusan watanni 2 kenan tun bayan ci gaba da yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mahukunta Iran sun ce akalla mutane 14 ne suka mutu, wasu 750 suka jikkata a wata gagarumar fashewa da ta auku a ɗaya daga cikin manyan tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Har yanzu dai ba a tabbatar da abin da ya haddasa fashewar ba a tashar Shahid Rajaee, inda har yanzu wutar ke ci. Kuma kafofin watsa labarai na ƙasar na nuna yiwuwar hannun Isra'ila a wannan lamari. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Fashewar wadda ta auku a jiya Asabar da safe ta kasance ne a ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgin ruwa na kasuwanci da ke kusa da birnin Bandar Abbas na kudanci. Fashewar ta lalata motoci da tagogi da rufin gine-gine da ke kusa da wajen, sannan mazauna unguwannin da ke nisan kilomita 30 sun ji motsin fashewar. BBC ta tabbatar da sahihancin wasu hotunan bidiyo da ke nuna wuta na ci ganga-ganga kafin fashewar da ta auku a wani gidan ajiyar kaya, inda mutane ke gudun tsira da kuma wasu yashi cikin jini a gefen titi kusa da tarkacen da ke cin wuta. Hoton da aka ɗauka daga sama ya nuna akalla wuri uku da wutar ke ci, inda daga baya ministan harkokin cikin gida ya tabbatar da cewa wutar na bazuwa daga sunduki ko daga wannan kwantena zuwa waccan kwantena. An bayar da umarnin da kada a buɗe makarantun da ke kusa da wajen a yau Lahadi. Wani kamfanin al'amuran da suka shafi tsaro na ruwa ya ce yana ganin kwantenonin ko sundukan suna ɗauke ne da makamashin da za a haɗa makamai masu linzami da su. Daga bisani dai hukumomin kwastan na ƙasar ta Iran sun fitar da sanarwa da tashar talabijin ta ƙasar ta bayar da rahoto a kai cewa fashewar kila ta auku ne sakamakon wutar da ta tashi a wani rumbun ajiyar makamashi da ke kusa. Shugaban ƙasar ta Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana takaicinsa da damuwa tare da jajantawa waɗanda fashewar ta shafa, sannan ya bayar da umarnin a gudanar da bincike.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga Iran yanzu bari mu je Najeriya, can ma kan batun asarar rayukan. Inda a Najeriya mayaƙan Boko Haram suka halaka mutane 14 da jikkata ƙarin huɗu, yayin da har yanzu ba a san inda wasu suke ba, bayan wani mummunan hari da suka kai kan wasu manoma a garin Gwoza da ke jihar Borno. Harin da ya auku ne yayin da ake ƙoƙarin ganin an mayar da jama'ar yankin garuruwansu domin su ci gaba da rayuwa bayan kwashe shekaru da dama suna gudun hijira a wasu wurare sakamakon hare-haren na 'yan Boko Haram. Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanin da na samu daga wajen chairman, wato shugaban ƙaramin hukuma ɗin, shine jiya Asabar ɗin nan mutane sun je gona don su sare itace da kuma su share gona, ana son magana a yi noma, sai Boko Haram suka afka musu, sun kashe mutum 14 wanda aka riga an yi jana'izan su kenan. To amma har yanzu ma mutane dai ba a gama tantancewa ba. Don yadda na samu labari, sojoji sun je wurin, ana ƙoƙarin a samo ƙididdigan mutane nawa ne suka rasa rayukansu, amma wanda mun sani guda huɗu sun ji ciwo, sun jikata, an kawo su asibiti. Sa'annan zuwa gaba za mu samu cikakken bayani akan abun.
To a ina da ina ne aka kai wannan hari?
Wato tsakanin Fulka ne har ya je wajen a kaman triangle ne inda mutane suna zuwa su yi noma.
Wato kusurwa uku kenan.
Yawa, wato abin da ya tashi daga Fulka ɗin suna zuwa noma har gari da ake ƙauye da ake kira Boko, sa'anan ta gefen hagu kuma akwai Kirawa. To inda ma suke fitowa wanda an sani ana kiran ƙauyen Vile. To dama can ne kaman burtalin Boko Haram ɗin. Mutane kuma dama bana tunda ana samun zaman lafiya, shi kuma gwamnanmu yana ta taimakawa mutanen Kirawa da mutanen Gwashe ɗin, kuma muna ƙoƙari dama a kawo mutanen Asgashiya su koma. Shi yasa mutane suka je wurin don su share gonan da za su yi noman shirin daminan da yake zuwa, kuma su samu itace da za su yi amfani da shi a gida.
To hakan na nufin kenan matsalar da ake ganin kamar ta lafa ta fara dawa?
Ko shekaran jiya shi gwamnanmu ya yi bayani a zaman Chief Security Officer na jiharmu cewa halin da muke ciki, musamman a wurare guda uku nan fa, in ba a ɗauki kwakwaran mataki kuma a ci gaba da dakale abin da suke yi ba, wato Timbuktu region na Chad Basin ɗin.
Da kuma Mandara Mountain, to shine inda mu muke, da kuma Sambisa kuma yana mu ma muna maƙwabtaka da shi. Bangaren Sambisa ɗin tana cikin Gwoza Local Government ne. Mandara Mountain din kuma yana Gwoza Local Government ne. To wayannan mutane suna nan akan duwatsu nan kuma sun yi burtali daga kan dutsen su soko su je Sambisa, daga Sambisa ɗin su yanka ta baya ta katangan Yobe su je su shiga ta Lake Chad Timbuktu ɗin nan. To idan an ba ɗauki mataki akan wayannan wurare guda uku, an tabbatar cewa an yi clearing wurin, an yi operation akai-akai kamar yadda dai Chadi suka yi. Chadi suka yi lokacin da Idris Deby yana da rai, a sanadiyan wannan ne har ya rasa ransa.
To me ya dawo da wannan matsala ta hare-haren 'yan Boko Haram?
Eh to ɗaya daga ciki wanda muka sani shine mutanen Chad, Niger da Cameroon sun dage akan koran Boko Haram a yankinsu. To yanzu sun rasa inda za su sa kansu, operation nasu kamar ya dawo ƙasar Najeriya, musamman Borno da Yobe, kuma kwanan nan ma har sun shiga Adamawa ta wajajen Hong da Garkida ɗin nan. To dama abin da suka saba yi, su je su afka ma gari su kwashe dukiyoyin mutane, ko kuma in akwai jami'an tsaro a wajen su afka musu su ƙwace kayan yaƙi da yake wajen su. To yanzu abin ya yi kamari sosai, kuma suna so su hana manoma noma bana, ko kuma wayansu garin ma su kore su gaba ɗaya kamar yadda suka yi a Sabon Gari da Wajir ko a Dambuwa.
To me kake ganin ya kamata a yi game da hakan?
Abun da nake faɗa kullum shine wannan abun da har yanzu muna gani za a iya maganta shi idan an tashi da gaske.
Sanata Muhammad Ali Indimi kenan mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. To har yanzu dai muna jihar ta Borno, ko da yake ba kan batun sha'anin tsaro ba. A yayin da samari da dangi ke hana idan su barci don yin lefe na kece reni da zammar fita kunyar dangin amarya, can kuwa a garin Wundiyo da ke karamar hukumar Askira Uba da ke jihar ta Borno, kasaitar matashi ita ce ya sanya keke a kayansa na lefe. Wasu kan yi akwatuna tari guda, wasu ma har da gwalagwalai. Sai dai ga matan wannan gari, babban abin da ya fi jan ra'ayinsu shine keke. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Gaskiya ba zan iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
Budurwa kamar Blessing Bitrus 'yar shekara 21 ba ta cika ba a nan sai ta mallaki abin hawa. Don cika wannan buri, Happy Ishaku mai shekara 18 ta ce ta fara hawan feda ne tun a keken mahaifinta lokacin da suke karambanin zuwa ɗani.
Eh, ina hawan keke. Lokacin da muke ƙanana, iyayenmu suna amfani da shi, in suka aje za mu iya ɗaukawa saboda mu koya. Har muka zo muka iya. Gaskiya ni baran iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
Matan garin Wumdiyo jajirtattu ne ga aiki tuƙuru, kuma suna da himma wajen taya mazajensu aiki. Suna zuwa gona su ɗebo ruwa, kuma sukan je saro itace. Tabita Sebastian mata aure ce 'yar shekara 32, ta ce a tsawon aurenta na shekara 9 keke ya zai mata wani ɓangare na rayuwa.
An saya ma cikin aure na in mu ta wajenmu, in mace za ta yi aure sai an saya mata keke cikin kayan aurenta. Akwai muhimmancin shi da yawa. In nake tafiya gwana zan tafi da keke na, ba sai na nema kuɗin mashin ba. Zan je nema itace na, ba kala sai na saya itace ba.
Tabita ta ce shakuwarta da keke ya sa har tana iya 'yan ƙananan gyararraki kamar yin faci da ɗaura kaca da sauransu.
In yayi biyan shi ne ba zan iya gyara ba sai na kai wurin mai gyara. Amma in yayi faci ko chain ya samu matsala, kamar ina dawowa nan ma keke na ya samu matsala hanya chain ya tsinke, amma na gyara, ina iya gyarawa.
Wani mai sayar da keke a garin Wumdiyo, Uzairu Sa'idu wanda aka fi sani da Alhaji Boto, ya ce cire tallafin man fetur a shekarun baya-bayan nan ya sake ɗaga darajar keke a garin.
Tun da harkan tsadar rayuwa na mai ya faru, ya afku da maka ya faru hakan, mai din ya yi wuta, yanzu ya zama mata suna sayin kekuna sosai. Harkan kekunan mu alhamdulillah yana tafiya. Hatta 'yan mata yanzu in ka je neman budurwa don aure, dole ne sai ka samu mata keke. In baka kawo ma mace keke ba, kwata-kwata ana gani fa yanzu baka kai ba ne kawai, kwata-kwata ma baka kai ba, saboda yanzu sun fi amanna da keke da irin sauran da kayan lefe ma wani magara musu keken. Ina iya sayar da keke musamman ma in lokacin aure ya gabato haka, akalla a wata muna sayar da keke Kamar 30, 40 zuwa sama ma.
Tabita Sebastian ta ce hawan keke ya sa sukan iya ririta 'yan kuɗin da suke samu wajen yin wasu harkokin rayuwa mafiya muhimmanci maimakon kashe su wajen biyan sufuri.
Muna depend ga noma ne kawai. To in ba dai wannan ba, yaranmu yanzu suna son kuɗin makaranta. In mun yi lissafi abin da za mu kashe a cikin biya kuɗin mashin, ga na makaranta, ga na abincin yara, yana ba mu wahala. To keke nan yana taimake mu ba kaɗan ba. Yana da shi muke kawo itacen mu, da shi muke kawo abincin mu, yana taimakon mu ba kaɗan ba.
Manyan birane dai a duniya na ta ɓullo da matakan ƙarfafa gwiwar hawa keke ga al'ummominsu da rage cunkoson ababen hawa masu bulbula muhalli da gurɓataccen hayaƙi wanda ke da illa ga lafiyarmu. Amma a Wumdiyo mata ne suka ciri tuta da kekensu sun ɗauki hanyar inganta lafiyarsu da kuma kuɓutar da muhalli gaba ɗaya.
To a gaishe ka Muhtari Adamu Bawa. A jihar Birnin Najeriya yanzu haka agogo na cewa 7 ne saura kwata, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan da ta auku a ƙasar ya kai 14. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na yau na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin.
To madalla, ba da ɓata lokaci ba ina ganin za mu fara ne da wannan labari da ya fito mana daga ƙasar China.
To yau kuma da China za mu fara.
Na'am, labari ne na wani tsere da aka yi tsakanin mutane bil'adama da kuma mutum-mutumin robot.
Wato tseren gudu aka yi.
Eh, an halitta mutum-mutumi, an tsara shi yadda zai yi gudu. Ana son a gwada ya zai iya tsere kamar irin na ɗan adam.
Shi ne aka haɗa da mutum.
Eh, to shine sai aka tattara mutum wuri ɗaya, mutane wuri ɗaya, aka tattara su ma a waɗannan mutum-mutumin wuri ɗaya, sai aka buga su tsere haka.
Aka kaɗa ƙararrawa sai aka fara tsere.
To amma shi su waɗannan na'urorin su suna da masu sarrafa su a bayansu, su ma suna gudun.
O za su riƙa bin su mutum mutumin kenan.
Suna
ƙara musu gudu ne.
In kuma batirin su yayi sanyi suna yi musu cajin batirin. To in gaya miki dai wannan tsere da aka yi a birnin Beijing tsere ne na kilomita 21.
Da mutum mutumi
da tsakanin mutum mutumi da kuma Mutumin gaske.
mutumin gaske.
Ana son a ga in suna iya irin tafiya ne ta bil'adama da gudu ba tare da amfani da tayoyi ba su waɗannan na'urorin na robot.
Wannan shine kaman hoton da na gani ga su mutanen da suke sarrafa su a
bayan gashi nan bayan mutum mutumi. Eh, wannan gajeren ne shi daga cikin robot ɗin akwai wanda ya fi kowane gajarta, shi ne tsawon shi kafa 3, wato inci Kafa 3 dai.
Inci 3 kenan. Kafa 3.
Eh, shi kuma wanda ya fi kowane tsayi su tsawon shi kafa 5.
Ko shi ne wato an yi gajere, kasan a mutane ma haka ne akwai gajeru,
To haka aka yi aka haɗa, to amma dai a ƙarshen ta su mutane bil'adama ne suka cinye wannan tseren.
Ai maka haɗa abin roba da kuma mutum ɗan adam na gaske.
Na'ura fa ba ga mota ta hiki gudu ba.
Eh to haka dai kuma sannan kaga su suna da masu sarrafa su ta baya, shi ɗan adam ba shi da
In ya zarce ƙwarai da gaske. To ɓangaren bil'adama mutum na farko wanda ya ci wannan tseren ya isa wuri na ƙarshe inda ake sha kenan.
A tsawon minti nawa?
A cikin awa 1 da minti 2.
Ai tafiyar gudun akwai nisa.
Kwarai, tafiyar kilomita 21.
Akwai tafiya amma ya ƙoƙari awa 1.
Eh. Ta ɓangaren robot su kuma wanda ya ci sunan shi Tiangong Ultra.
A robot ɗin.
A robot ɗin.
Gajeren ne ko kuma mai tsawon ne?
A to ba a sani ba ko cikin gajeren ne ko mai tsawon, da yake suna da yawa. To shine shi wannan robot ɗin ya kai Wannan wurin da ake sha ɗin a cikin awa 2 da mintuna 40.
Eh, a cikin minti awa nawa? Ah. Ka san shi wancan a cikin awa 1 da 'yan mintuna kaɗan na mutum, eh, shi kuma na awa 2 da minti 40.
Da minti 2, eh, wannan ya ninka wancan ya ninka saurinsa har ya wuce.
Akwai tazara. Eh.
To amma kuma cikin su robot ɗin akwai har waɗanda suka faɗi.
Mm. Mm.
Ke ga eh kin ga ɗaya nan ai gashi nan ya faɗi ana ƙoƙarin tada shi.
Duk da ana sarrafa su.
Akwai ma cikinsu wanda ya faɗi kuma ya kayar da wanda yake sarrafa shi a bayansa.
Eh. Wannan an yi ba a yi ba kenan.
Ƙwarai da gaske, da ya faɗi sai taɗiye wanda ke biye a bayansa yana sarrafa shi.
Na faɗi wanda ke sarrafa tunda yana bayan shi.
Ke gan shi nan yana latsa abu yana sai yana mai ya tashi haka. To sai aka yi ɗa kwance uwa kwance.
Shi ne duka su biyu tunda ba wanda zai kai, tunda shi wanda ya faɗi ya kada mai sarrafa shi, kaga ba wanda zai iya sarrafa kowa kenan.
Na'am. Eh, to dai wannan kamar an ce wani gwaji ne da ita ƙasar China da kuma kamfanoninta na fasaha ke yi na nuna ma ƙasashen maciya sun fai musu zarra.
Wani gwaji ne kenan. Mm. Gaskiya ka.
Eh, don haka
Tunda za a haɗa tsere da mutum mutumi da mutumin gaske.
har ma a yi su da yawan da za su iya gudu tare da bil'adama kuma har ya kai yana awa 1 da awa 2 yana gudu yana gudu bai tsaya ba.
Ya gudu gaskiya ka. Biyu da minti 40. Mm, gaskiya. Mm. Duk da dai akwai masu sarrafa su ta baya.
Mm, to eh, eh, ƙwarai da gaske.
Gaskiya wannan ci gaba ne.
To ke ji wannan labarin, Aisha?
Wani labari ka an ce Allah ɗaya gari banban.
Ƙwarai da gaske.
To Haruna, tun da kai batun maganar gudun mutum mutumi da mutum ɗan adam, to kuma bari mu yi na batun gudun mota.
Mm. To a ina kuma?
Amma ba tseren mota ba ne ba wannan, a Amurka ne, jihar Florida.
To, na'am.
To abin da ke faruwa ruwa wannan wata amarya ce ta shiga mota da direbanta. To za a ɗaura mata auren ne a daidai za a fara kamar ɗaurin auren ka sai da suke abin su bikin ɗaurin auren a daidai ƙarfe 2:30 na yammaci.
Eh, bikin ɗaurin aure. Mm. Mm.
Wannan lamari ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata.
To.
To ita kuma saboda tana cikin mota ta gudu sosai ta cimma wannan lokacin kar ta makara.
Ma'ana dai ta makara.
Eh, ta makara, to tana so kuma kar ta makara sosai ta dai cimma wannan lokacin, ta sa direbanta sai ke gudun wuce kima.
Mm. Mm. To.
Domin yana tafiya ne a 170 na kilomita, eh, a awa ɗaya.
Na kilomita 170 a awa.
To kaga abin gudun ya wuce kima kuma ko a ina ne ka san dole za a tsare ka gaskiya saboda komai zai iya faruwa ka san gudu.
Na'am. Gudun ya wuce kima ko a ina ne kuwa. Ƙwarai da gaske, eh. Mm, mm, mm.
To shine suna wannan gudun tana cewa gudu saboda ta isa wajen ɗaura auren nata da wuri sai 'yan sanda suka tare su.
To.
Kasan sun saba doka, sun karya doka, da suka tsare su dai haka dai ta roƙo dai gashi gashi aure za ta yi wannan sai aka ƙyale ta, to ta je wurin ɗaurin auren amma kuma daga baya za ta zo fa ta amsa tambayoyi.
Mm.
Me yasa ta yi?
Za a gurfanar da ita gaban kotu.
Ai dole ne saboda ai ta karya doka.
Na'am. Amma ai sun gane ta da kayan amarya.
Ai saboda ta shirya ga ta sa kayan amarya wannan fararen kayan ta ci kwalliya, to ai shi yasa aka ɗaga mata kafar.
Mm. Na'am.
Da abu da wasu ne kaga ba za ma su ɗaga mata wannan kafa ba, dole a wuce da ita.
Mm.
Kasan sai da a wuce ta yi laifi ta aikata laifi, to amma saboda har ta ce ga lokacin ɗaurin auren ta kuma ta makara ga ka a wuce lokaci ga mutane aka ce to shikenan ta je a gama aure amma daga baya fa za ta gurfana.
Ƙwarai da gaske. Babban laifi. To sai muyi fatan cewa kila an yi bikin.
Ko kuma ango kaga tunda akwai ango kuma sabon ango ƙila ya biya.
Eh, haka.
To shine dai wannan labarin.
To Aisha, labari na gaba shi ma yana da alaƙa da mota.
To fa.
Labarin wani mutum ne mai suna Hong Kong ɗan ƙasar Japan.
To.
To shi Hong Kong aikinsa wato kamar mai tsara waƙoƙi ne da kiɗa.
To.
Kamar mai haɗa sautuka ne na kiɗa da waƙa haka wa mawaƙa.
Da kiɗan a nan a Japan ɗin. Mm.
Mm, a Japan ɗin. To kuma shi babban burinsa a duniya shine ya sayi wata mota ta tsere Ferrari Sport.
Mm.
Wata mota ce da ake kira Ferrari 458 Spider.
Ƙirar mota kenan.
Irin motar kenan, shi babban burinsa kenan.
Mm. Mm.
To shi Hong Kong sai ya kwashe shekara 10, yanzu shekarunsa 33.
Mm. Yana wannan sana'a.
Eh, to tun yana ɗan shekara a'a yanzu eh,
33 a duniya. To yanzu ya kwashe shekara 10 yana wannan
sai a'a ya kwashe shekara 10 yana tarar kuɗin da zai sayi wannan mota Ferrari 458 Spider domin ita ce burinsa.
mota. Allah sarki yan burin shi kenan. Mm. Mm. Mm.
To kuɗi sun haɗu ya je ya sayi wannan motar.
Eh.
In gaya miki yana siyo motar ya shiga ya gwada ba a yi awa ba mota ta kama da wuta.
Ba dai tsautsayi ba. Subhanallah. Inna lillahi. Shekara 10 ana tara kuɗi wannan akwai tashin hankali.
Ƙwarai da gaske, kin gani ga ta nan tana ci da wuta.
Ayya ka ga yadda mota take ci da wuta akan titi ne ma ai.
Ƙwarai, to ai da ya bar ta nan dole ya tsallake ya koma yana kallon ta ta ƙone ƙurmus.
Ka ga shi koma nan. Allah sarki bayan shekara 10 ana tara kuɗin siyanta.
Ana tarar kuɗi, eh. To shi ne shi bai ga sai ya hau kan shafin Twitter.
To. Mm.
Sai ya saka wani abin nan bayani haka ya saka hoton motar yana cewa shi bai taɓa ganin wanda Ya gamu da ibtila'i irin wanda ya gamu da shi a Japan ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya kan gaskiya kan.
Domin yana cewa ya kashe yen, kuɗin Japan kenan, miliyan 43, wanda ya yi daidai da dala ta Amurka 306,000 ya sayi wannan motan.
Mm. Wajen siyanta. Mm. Kuma sannan gashi shekaru 10 ya kwashe yana tara kuɗin siyan mota, akwai tausayi.
Yana tara wannan kuɗin. To kuma ya shiga ya yi gwaji kuma wajen abin nan
Allah. Ko ne ƙurmus ba ta da mamora fa jibe da motar ta ƙone.
ta ƙone ƙurmus. Ƙwarai. Ya ce shi ya fara ganin hayaƙi, farin hayaƙi na fito da baya. Wai sai ya ɗauka cewa lalle wai yana ganin ai hayaƙin wata mota ce saboda wannan motar sabuwa ce. Ba ta isa ta yi hayaƙi ba.
Ƙila da da ya tsaya ma da abin bai kai ga haka ba.
To haka ne, ko da yadda ya ga wuta ta kama kawai tabbata mota ce ke ci da wuta.
Mm.
Dole ya tsaya ya fita ya ta kansa ya koma gefe yana kallo ta ƙone ƙurmus.
Da ba bai yi kuka ba ka san kawai takaici.
Ƙwarai da gaske. Don to shine su jami'an rundunar 'yan sanda ta birnin Tokyo, babban birnin ƙasar kenan, domin nan ne abin ya faru.
Mm. Mm.
Sai suka zo suka ce lalle babu wata alama da ke nuna cewa ya bugi wata mota ne ko ya bugi wani wuri ne ya sanadin wannan hatsari.
To daga injin ne.
Amma suka ce suna tunanin cewa wutar ta fara ne daga can cikin injin na motar sannan ta kama da wuta.
To wannan kaga in za mai gaskiya adalci ya kamata a maida wannan mota kamfanin a bashi wata gaskiya. Tun daga ɗaya awa ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske. Ga awa ɗaya ne.
Mm.
To ke ga bincike ta tabbatar da cewa shin wani sakaci ne nashi ya yi ko kuma dai wani sakaci ne daga kamfani sa motar ta ƙone.
Ko kuma na kamfanin ne. Mm. Bincike ne zai bayyana haka kawai gaskiya.
Eh, to ke ji labarin yadda shi Hong Kong ya rasa babban burin rayuwarsa a cikin awa ɗaya.
Mm. Gaskiya na tausaya mishi, na tausaya ma Hong Kong. Na mallakar mota Ferrari. To Haruna, ina ga za mu karkare da wannan labari shi kuma mai abin al'ajabi daga ƙasar Rasha.
Na'am.
Wato wani gari ne mai suna Yekaterinburg a Rasha yake.
Na'am.
Wato wata tsohuwa ce, wata mata a kimanin shekaru 80 a duniya ta tsallake rijiya da baya.
To kamar Hong Kong kenan.
Yawwa, to bayan ta faɗo daga hawa na shida na bene kuma ta tashi ba tare da ko zane ba.
Ta faɗo daga bene na hawa na shida.
Daga bene hawa na shida, eh, ta faɗo ta window, ta taga, ba shekara 80 ko zane.
Eh. Kuma ba ta yi komai ba.
Don da aka ɗauke ta ba aka tsorata aka kwashe ta aka yi ta asibiti aka ga ba abin da ya same ta, lafiyar ta lau.
Ikon Allah.
Mu kalli shekarunta 80 ta tsallake shine ta tsallake rijiya da baya.
Na'am, lalle wannan labari ne shekara 80 za ki gani.
So
Lalle ana cewa kushewar baɗi sai baɗi. To yaya aka yi ta faɗo daga hawa na shida?
yawwa, to wannan so abin da ya faru irin kasan zaka wasu tsofaffi suna kasance masu tsafta. To a gidanta ta kasance tana irin goge-goge sai ta zo kan window.
Mm.
Taga kenan, eh, tana goge-goge saboda ƙura, ka san tsofaffin tsafta ne da su wasu kakannin namu, yawwa, tana wannan goge-goge to dai tsautsayi a daidai windon da take tagar take goge-goge sai ne tsautsayi yasa sai ta faɗo a kan wata mota da aka ajiye a wuraren ajiye motoci.
Taga kenan, eh. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Ka ga hoton motar ta fasa gilashin motar. Kalafa da gilashin motar ya fashe ta.
Wai, eh, daidai saman rufin motar ta faɗo, kin ga yadda ya zurma sosai.
Da safarin ta faɗo amma ba abin da ya same ta.
Eh.
Mutane an sha mamaki irin an ga tsoho a guje aka kwashe ta aka ta asibiti ya yi rauni ya yaushe ko ƙwarzane
Ikon Allah. Eh, gashi jikin ya yi rauni, an yi abun nan amma dai komai ba ta yi ba. Amma dai na san duk da haka wannan faɗa da ta yi akan rufin mota ya taimaka sosai.
Ya taimaka dan da a ƙasa ne gaskiya za ta iya fasa kai dai ko ta karye.
Kila ko yawwa ko a samu karaya ko wani abu.
Yau ko dai to amma kuma Allah dai kare ta.
Na'am. Mm.
Wannan shine ta tsallake rijiya da ba dan gaskiya ko a asibiti ma kowa sha mamaki.
Haka ne.
Aka duduba ta komai da komai aka ce lafiya talau.
Na'am.
Saboda an tsorata tsohuwa ce kuma asibiti mafi kusa aka kai ta ma nan aka irin sauri sauri kar ta samu wata matsala ana duba ta bata da matsala ba komai.
Mm. Don dai a duba ta. Wato ko da yake
Kuma maƙotanta ne da suka gani fu aka zo aka kwashe ta ana kai ta asibiti mafi kusa ana duba ta ba komai.
ba wani abu.
Kaga wurin kaga gidan nan inda ta hau gasu nan dogon gida ne yana da tsayi to amma ta daga wannan kaga da aka zagaye wannan hawa na shidan to kuma ta window din ta tagar ta faɗo ta.
Lalle eh, gashi nan ya kai hawa kusan 10. Eh, to nan ne ta faɗo. Lalle wannan tsohuwa ta auna arziki.
Wala babban arziki ma.
Ta zama tsohuwa mai ran ƙarfe.
Me ran ƙarfe wannan shine gaskiya.
To Aisha, saboda lokaci kamar da kika ce da wannan labarin za mu naɗe tabarma wannan shirin. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Tumadalla a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Babba. To yanzu kuma ga wani sako da muka samu. A gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki domin kiyaye rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kwanan nan gwamnan jihar Borno ya yi magana akan yadda 'yan Boko Haram ke ƙara kai hare-hare, to amma ga wannan ta sake faruwa, in ji injiniya Abubakar. Ƙarshen shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da Ahmad Wakili, Imam Sale ke cewa sai an jima.